Karko ba, 'yanci kuma bai daɗa komai ba.
Masu sauraro, jama'a, assalamu alaikum, barkanku da warhaka da kuma sake kasancewa da mu a wannan lokaci a cikin shirinmu na musamman da za mu kawo muku kan bikin ranar samun 'yancin kan Najeriya, shekaru 63 da samun 'yanci. Kuma kamar yadda muke ta sanar muku da cewa muna tare ne da babban manyan baki waɗanda za mu kasance da su a cikin wannan zaure, kuma tuni suka riga suka iso domin a mu tattauna da su a cikin zauren. Kuma kamar yadda na sanar da ku, akwai Dakta Mahadi Abba na Jami'ar Modibbo Adama da ke nan birnin Yola, sannan kuma da Dakta Abubakar Sambo na Jami'ar Gwamnatin Tarayya da ke Kashere na jihar Gombe. Da su ne za mu kasance a wannan lokaci. Dakta, muna muku barka da shigowa cikin zauren.
Madalla, barka da warhaka.
Na'am. To Dakta Mahadi, bari fara da kai a kai tsaye, musamman dangane da wannan rana da ake bikin murnar zagayowar samun 'yancin kan Najeriya. Watakila masu sauraro a wannan lokaci za su so sanin kaɗan daga cikin tarihin Najeriya wadda za a iya cewa za a iya tunawa.
To, assalamu alaikum masu sauraro, barka da warhaka. Lallai yau Najeriya ta yi shekara ɗaya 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 har 63 da samun 'yancin kai. Amma na ga ƙorafe-ƙorafe mutane da dama, wato suna cewa ba su da 'yanci. Lallai shekara 63 ni a Najeriya ne ta samu 'yancin kai. Ita Najeriya da kanta, wato ƙasar Najeriya. Amma kamar yadda 'yan Najeriya suke kukan nan, a gaskiya 'yan Najeriya da amma 'yan Najeriya da kansu ba su samu 'yanci ba. Ita Najeriya ne ta samu 'yanci, amma Nigerians, wato 'yan Najeriya, da sauran rina a kaba.
To watakila wani zai so ƙarin bayani, me yasa ka ƙara jaddada wannan ɓangare?
To lallai abin da ya sa na faɗa haka, wato in an ce magana 'yancin kai ɗinnan, kana da 'yancin walwala da faɗan abin da kake buƙata, da kuma dokokin gwamnati ba za a tayar maka da su kowane lokaci da gwamnati take buƙata ba. Kana da ikon faɗa a gwamnatin na ƙasar ka. Lokacin da muke mulkin mallakan nan, wato gwamnati ne wanda Turawa suka zo suka assasa, suka saka ta da dokokinsu da abin da suke buƙata domin cimma burinsu. Aka yi gugurmaya shekaru da dama, ya kai shekara 100 ana wannan mulkin mallaka kuma ya fi. To amma ka gani da ma'anan 'yanci ɗinnan, mun samu 'yanci, wato yanzu mun zama mu ne, ƙasar mu ne, abin da muke buƙata za mu a cikin ƙasan, da kuma shawarwari 'yan ƙasa za a yi. A wancan lokacin ba a tuntuɓar 'yan ƙasa in lokacin da ake dokoki. To ma'anan an samu 'yanci ɗinnan, ɗan ƙasa su ne za su yi dokoki wanda zai kawo musu bukatunsu da suke buƙata. To ka gani ƙorafe-ƙorafe 'yan Najeriya da cewa ai ba samu 'yanci ba, gaskiya ne, ba samu 'yanci ba su 'yan ƙasa, amma ita ƙasa ta samu 'yanci daga mallaka ƙasan Turawa. To shine wannan nake so in shimfiɗa kamin mu je maganan tarihin Najeriya yadda ta samu 'yanci. Wato ka gani, wato mulkin mallaka da aka yi ɗina, an yi ta ne a lokacin da Turawa suka fito neman arziki. Arziki suka fito nema domin ƙasashensu sun fara girma, suna buƙatan arziki wanda za su je su bunƙasa. Sai suka zo Afirka, suka sami mutane masu zaman kansu wanda suke ba suna zaune gari banza, wanda ba su da aikin yi. Aka zo aka tattara su da sunan slavery. Slavery, bayi. Da aka zo aka tattara su da sunan bayi, aka tafi da shi ƙasar su can, Turawa suka je suka yi amfani da su wurin bunƙasa noma da kuma tattalin arzikin ƙasashen su. Daga baya dai su Kiristoci, wato missionaries, sai suka ce sayar da mutum fa bai da kyau, ba su yadda ba. Suka fara wannan ƙorafe-ƙorafe a can ƙasan Turawa. Ƙorafin nasu ya kai makura lokacin da gwamnatin ita Birtaniya sai ta yi doka wanda ta hana sayar da mutane. To hana da sayar da mutane ne, sai Turawa suka dawo suka ce, to ai wannan ƙasar ma tana da arziki, maimakon mu sayi mutum mu ɗauki ƙasar ma gaba ɗaya kawai mu mallake ta mana. Aka zo aka mallake mu, wato colonialism. To kaga aka yi wannan tafiyan, da aka zo kuma sai aka kawo mana karatu, karatu ta boko. Aka zo da aka assasa makarantun boko, coci da sauransu. Cocin nan aka fara domin a karanta da mutum Bible da sauransu na Kiristoci, da tun ta kudu suka fara shigo. To ka gani, da suka shigo suka fara wannan, sai suka samu akwai arziki fa a nan, muna da arziki na ƙasa.
Wanda Turawan suke buƙata, ba dole sai an sayi bayin ba. To daga nan fa suka ɗauki mallakan nan da ƙarfi suka sa a gaba, suka koya mana Turanci, suka kawo dokokinsu, suka gindaya mana, suka assasa abubuwa da dama da suke buƙata. A wannan tafiyar duk muna kiransa colonial government. An raba Najeriya kashi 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 kashi. To tafiya ta yi tafiya, mutanenmu da suka yi boko, suka yi karatu, wannan mutanen, wannan hoton da nake gani ka saka ɗin nan, su suka fara yin bokon nan. Akwai wanda suka yi gabanin su, amma su suka fara tambayar yanci ɗin nan. Mu fa wannan ƙasar namu ne, arzikin nan namu ne, muna neman yanci, a bamu yancin ƙasar mu, mu ma mu ɗauki ƙasar namu sa a hannu. To nan fa ka san ilimi yana da amfani kowane lokaci. To ilimin boko da suka samu da taimaka musu, wato mutane irin su Ahmadu Bello, mu a nan arewa Tafawa Balewa, muna da JS Tarka daga nan Benue, akwai su dai da dama. A nan Adamawa ma muna da wani jigo, wato mai ake kira Ahmadu Ribadu, ko Ahmadu Ribadu, ko am I right? Mahmud Ribadu, sorry, Mahmud Ribadu. To wa'annan jigogi da kuma ta kudu in kaje can akwai Nnamdi Azikiwe, wannan ta ƙasar Inyamurai, akwai kuma shi Obafemi Awolowo daga ƙasashen Yorubawa. Su suka haɗa kai suka yi gwagwarmayar neman 'yancin Najeriya ƙarfi da yaji aka samu. Amma ba na son amfani da ƙarfi da yaji ɗin domin ƙasar Najeriya ta samu 'yanci ne abin da ake cewa platter of gold. Ana negotiation ne kaɗan kaɗan. Yau a yi Bisa yarjejeniya, ana yin dokoki, wato constitutional conference, constitutional development.
Bisa yarjejeniya.
Daga 1923 aka fara barin 'yan ƙasa su shiga mulki, aka fara zaɓe a Najeriya. An fara zaɓe a Najeriya ne inda za a zaɓi baƙin mutum ya shiga gwamnati 1923. An yi dokan 1922. So kaga wannan tafiyan an yi 22 ɗin nan, aka sake aka zo aka yi 43, aka yi 53, 54, aka yi 59, aka samu independent. To zaka ce wannan ana tafiya da yarjejeniya da kuma sanin ya kamata. Su za su ba wa Najeriya yanci kaɗan, ana karantar da mu gwamnati yadda take yi, yadda ake buƙata. Suka zo suka same mu da gwamnatoci ma suka ce wannan gwamnatoci namu bai yi ba, suka kawo nasu, wato modern government ɗin nan. Ai sun samu da gwamnatin irin namu na traditional system. Da aka zo aka tunkure wannan, aka kawo gwamnatin nasu, aka kawo da dokoki, aka kawo constitution da sauransu. Duk dai mutanen mu suka bi su a hankali. Wannan mutane da kake gani ina suka bi su har ran da aka zo aka ce to yau za mu ba ku yancin kai naku, aka ba mu da was 1st October 1960. Waɗannan mutanen da aka ba wa ƙasar, aka danka musu Najeriya a hannunsu, su ne ginshiƙin Najeriya, su suka fara gina Najeriya. Kash, sai kuma ba su samu sun daɗe ba, nan aka samu damuwa, akasi a tafiyar Najeriya gaba ɗayanta. Wannan akasin da aka samu, bayan sun yi shekara 6 suna mulki, sai sojoji suka zo suka shiga, suka kakkashe su na kashewa, suka kama na kamawa. Wannan sojojin ƙananan yara ne, ba su san ma menene mulki ba, don ba a koya wa soja mulki ba. Suka zo suka karɓi mulkin nan da ƙarfi da amfani da bindiga. Aka kashe su Sardauna a nan Kaduna, aka kashe shi Ahmadu Tafawa Balewa a Lagos. Ba ma kashewa a Lagos aka yi masa, wasu kisan gilla aka yi masa. Kama shi aka sa shi a bayan mota aka ɗaure, aka yi ta yawo da shi cikin Lagos da sai da ya mutu a wannan igiyan da aka ɗore shi a bayan mota. Kai tunani Land Rover ne a ɗore ka a baya ana yawo da kai kana shugaba. Abinda aka yi masa shine ake cewa kisan gilla. Da aka kashe shi, ba a bar gawan a nan ba, aka tafi da gawan aka je aka yadda shi a hanyar Ibadan Lagos. Aka yi kwana 3 ana neman gawan shugaban kasa ba gane ba. To kaga wannan a nan Najeriya ta fara samun damuwa.
To bari mu je wajen Dr. Abubakar Sambo. A kaji shimfiɗan da Dr. Madi Abba ya yi, musamman ma ya bayyana cewa ƙasar ta samu 'yancin kai ne, amma har ya zuwa yanzu al'umman ƙasar na ci gaba ne da fafutukar neman 'yanci. Kamar kai a naka ɓangaren, wani mahanga kake?
To masu sauraro, salamu alaikum. Kamar yadda ya shimfiɗa ɗin, yadda ka ce mahanga, kowa da mahangi irin nashi. Kamar da ya fara cewa 'yan ƙasa suna da yawan ƙorafi, suna cewa su ba su da 'yanci, Najeriya ta samu 'yancin kai, kaza kaza. Kowa na da irin tunani da ta inda yake hanga abin da yake magana a kai. Don misali yanzu ana maganan ci gaba, ci gaba, na ga yawancin mutane suna korafi akan wannan da kai posting, suna magana ba ci gaban da aka yi. Ci gaban ma ai suna ya tara, kuma shi ma ta wani mahanga ka dubi cin gaba. Abin ana cewa development, in ka dubi abin da masana suka yi Sharhi akai akan cewa menene ci gaba, menene ya me constituting ci gaba, me in an ce mutum ya ci gaba, menene. Yanzu watakila kai in ka samu sabbin jamfa da huluna kasa zaka ce ka ci gaba, wani kuma yana ganin baya ka ci. So wasu suna ganin kamar gine-gine da ake na zamani, gina gidajen sama masu tsayi da yin yawan hanyoyi da gada da sauransu, shi ne ci gaba. Wasu kuma suna gani kamar a ci gaba ɗin nan a ce an samu gwamnati wanda za su tsaya su yi abin da ya kamata ma 'yan ƙasa, al'umma haka, shine ci gaba. Wasu kuma suna ganin a ci gaban nan kawai abu ne kawai idan kai ka samu opportunity ka shiga ko system kama ka dan samu abin da ka samu, shine ka ci gaba. Amma akwai wani malamin da wani scholar da ya bincike akan ci gaba, ana cewa shi Dudley Seers, ya ce in kana so ka duba ka ga ka ci gaba ne ko ka ci baya, akwai tambayoyi da yake so yayi guda uku wanda ya kamata kowa ya yi tunani a kai. Misali, ka tambayi kanka me yake faruwa da talauci, me yake faruwa da rashin aikin yi, me yake faruwa da social justice. Mene social justice?
Kamar dai rashin adalci a tsakanin
Yawwa, kamar adalci a tsakanin, tambaya menene yake faruwa tsakanin adalci tsakanin jama'a. To in ka ɗauki wannan abun misali ka ɗaura akan skeli da kuma yadda muke tafiya a yanzu a Najeriya, talauci dai ba za ka ce babu ba, rashin aiki ba za ka ce babu ba, haka ma abin nan wannan adalci tsakanin al'umma haka ba za ka ce babu ba.
A za ce babu dai.
So shi ne maganar ci gaba din. To amma kamar da ya sharhi a kai, Allah ya taimaka 'yan Najeriya da yake suna da basira, shugabanninmu na farko suna da hangen nesa, kuma sun fahimci irin wannan mulkin mallaka da aka yi wasu ƙasashe a Asia da wasu fannin Afirka, suna da mahanga a kai, sai suka bi Turawa a hankali aka samu 'yancin kai. Sannan kuma su suna nan tsintsiyar maɗaurin ki ɗaya ne, su ba su da wani bambanci. Nationalist ɗinmu na farko ba su da wani bambanci akan wani addini, ƙabilanci, wani ɓangaranci da sauransu. So kawai mu 'yan Afirka mu mulki kanmu, mu samu 'yancin kanmu, mulki kanmu, mu gudanar da rayuwarmu kan al'ada irin namu da sauransu. To amma in ka duba yanzu ai babu shi.
To ina ne wannan matsalar ya faru? Watakila wani zai tambaya haka.
Eh, matsalar ya faro daga su shugabannin farko suna da, they are very patriotic, suna suna da kishin ƙasa, suna da kishin al'umma, sannan kuma suna da amana, suna da mutunci.
Masu kishin
So duk mutumin da yake da mutunci yana da amana, zai yi wuya ya yi ma ƙarya ko ya yaudare ka ko ya zalunce ka. To su Allah ya ba su wannan, suka kuma gina a kai, kuma Allah ne a gaban su, ba wai wani abun nan neman duniya ko wani abu daban ba. To kaga wannan kenan. To yanzu kuma ko me ya faru, abun ya kubuce.
To bari dawo a ɓangaren Dr. Madi Abba. Watakila 'yan Najeriya za su bayyana cewa asali ma ina ne tushen matsalar a Najeriya a bayar da aka dawo musamman wannan mulki da ake na demokradiyya.
Wato Muhammad, kamin in je wannan mulki demokradiyya da muka dawo, wato tushen matsalar Najeriya kamar yadda na shimfiɗa maka a magana na farko, kashe wa'annan mutane masu kishin ƙasa da aka yi a wancan lokacin da suka fara gina Najeriya a turbar da za ta sa Najeriya ci gaba, da wa'annan mutanen suna da rai yau ko kuma sun yi mulki sun gama, a hankali sun zaɓi wanda za su karɓi mulki a hannunsu, to da tarihin Najeriya ba irin na yau ba ne. Amma suna cikin tafiya ne kwatsam aka zo aka kakkashe su, aka kama sauran aka sa su a fursuna. Ka gani, wa'annan mutanen suna da kishin ƙasa, suna faɗa tsakaninsu, amma bari gaya maka faɗansu yadda zan yi in gina shi'a na.
Wane fi wane.
Eh, domin Najeriya an kasa ta shi'a uku ne a wancan lokacin. Wato muna da Northern Region.
Arewaci.
Arewaci, da headquarter ta a Kaduna. Sa'annan muna da Eastern Region. Ina ne wannan? Yammaci?
Gabashi.
Gabashin Najeriya, inda take da headquarter ta a Enugu. Sa'annan muna da Western Nigeria.
Yammaci kenan.
Wanda take da headquarter ta a Ibadan. Wa'annan mutanen kamar yadda na irga ma guda uku nan fa, Mubarak, shi Sardauna ya riƙe arewa ne, ya ƙi tafiya Lagos ma.
Shi Awolowo kuma a farko shi ma yana region nashi ne kamin Najeriya ta samu 'yanci. Amma lokacin da Najeriya ta samu 'yanci a 1960, shi a Sardauna ya ƙi ma ya tafi Lagos, shi kam ya tsaya Kaduna, sai ya tura ƙaninsa, wato Tafawa Balewa. Tafawa Balewa nan yana ne kamar yaro ne a wurin Ahmadu Bello, amma wanda ba san tarihin Najeriya ba yanzu su gani shi ya tafi ya yi prime minister na Najeriya gaba ɗaya, watakila ya fi Ahmadu Bello. A'a, yanzu ni ne ina aiki, ina da ƙanina wanda yake karkashi na, aka zo za a tafi aiki Abuja, domin kishin ƙasan Arewa, shi Ahmadu ya ce ba zai tafi Lagos ba.
Shi dai ya zauna a arewacin Najeriya.
To kishin nan suna da shi to kamin Najeriya ta samu 'yanci. Kishin su gina shi'an nan suke fafutuka tsakanin su, kowa yana ƙoƙarin gina shi'ansa. Shi yasa Ahmadu Bello tarihinsa bare taɓa karewa a Najeriya ba, a Najeriya Arewa, domin shi ya gina Arewa a wannan shekarun da ya yi premier ake kira wannan lokacin, kamin a zo a samu aka samu 'yanci. Daga baya aka zo aka canza suna, aka sa gwamna wayewa har zuwa yau. Shi ɗin nan shi ya gina Arewa. Waɗannan abubuwan da muke takama da su yanzu, wannan makarantar da ke Zaria, ABU Zaria nan, ita ne farkon jami'a da aka yi a arewan Najeriya, shi ya gina ta a wannan lokacin. Shi wannan kuma ya gudu, shi ya fara gina jami'a a ƙasar su, shi Awolowo. A shi tun kamin ma a samu 'yancin kai ya aka wannan tana da alaƙa ne da jami'ar da take Ingila. Ya zo ya ɗaga ta, ya kai ta jami'a wanda za a fara digiri a Najeriya. Ita ne jami'a ta farko da aka fara digiri a Najeriya, University of Ibadan. Shi wannan kuma ya je gina shi kuma University of Nigeria su da shi ya fara, shi kuma ya gina suna
Wanda su ne har yanzu manyan jami'u a Najeriya.
A Najeriya ma, in kana magana ba Najeriya ba, Afirka, in kana neman jami'o'i masu ƙarfi da kuma ilimi, tattalin ilimi da sauransu, guda uku nan ba za ka haɗa su ba. Na farko ana rubuta jami'ar a wannan ɗin ne, Ibadan take gaba, amma wani lokaci za ga Zaria ta wuce ta. To amma ana siyasa a ciki. In an zo cikin Najeriya, wata shekara za ga Zaria take gaba, Ibadan tana gaba. Har yanzu ba a samu irin waɗannan makarantu ba, kuma ba za a samu ba, wallahi talla zai wahala a shekarunmu yanzu mu kam. Ban san bayan mu wanda za su zo ba. Ba wannan kaɗai ba, companies da aka gina arewa su suka shimfiɗa wannan Northern Industries ina Kaduna. Shi ya fara Kaduna da kanta ma su suka gina. So Muhammad, waɗannan mutanen suna da kishin ƙasa ne, ba wai suna kishin aljihunsu ba. Me za su yi wa ƙasa? Suka fara wannan gine-ginen. Ƙananan sojoji da son mulki da aka fara abubuwan da ke faruwa a Afirka wannan lokaci, aka fara karɓar mulki a hannun farin hula 1960 din. Aka fara Ghana ta ƙasashe da suke makwabtaka da Najeriya. Abin da ke faruwa yanzu kenan, shi yasa muke tsoro. Abin da haka ya faru 1960s, aka fara da wasa, aka karɓi ƙasa ana, aka karɓa ana, aka karɓa a Najeriya. Da aka zo kuma sai aka kashe su, da wanda aka kashe aka kashe, wanda aka kama aka je aka kulle su. To nan damuwa Najeriya ta fara. Wannan ƙananan sojojin da aka bamu, to suka zo suka ɗauki mulki gaba ɗaya, suka mai da ita a Lagos, abinda ake cewa unitary form of government. Wato lokacin wa'annan ana gwamnati ne abinda ake cewa federalism. Shi'an nan su suka fi ƙarfi. Ko arziki da ake samu a shi'o'in, wato na jihohi zan kira su yanzu don mutane su gane, arziki naku ne a jiha, abinda kuka tara ne daga ciki sai ku ɗauki rabi sai ku ba wa ita Gwamnatin tsakiya ta yi amfani da shi.
gwamnatin tsakiya.
Kaga wannan suna da arziki nasu a ƙasa. Amma sojoji da suka zo, farkon abin da suka yi, suka ce to ƙarfin faɗa da ƙarfin gwamnati gaba ɗaya ta koma tsakiya, Abuja. Gwamnatin jiha ba ta da wata ƙarfi ko kaɗan. Daga nan suka ce tattalin arziki ma, duk abin da aka tara a mayarwa central government kenan, Abuja zan kira yanzu don mutane su gane, wancan lokacin Lagos. Abinda gwamnati ta tara ne sai ta raba, sai ta bawa jihohin abinda ta ga dama. Abinda ake yi yanzu kenan. Yanzu in an tara arzikin Najeriya gaba ɗaya an kai ta Abuja, ita Abuja kaɗai za ta ɗauki kashi 52, za ta ɗauka ita kaɗai.
Sauran jihohin
Sauran jihohi 48 ɗin nan sai a raba musu, har da ma ƙananan hukumomi sai a raba musu. Kaga arzikin Najeriya gaba ɗaya ta koma tsakiya. Shi yasa yanzu kowa yake buƙatan ya tafi Abuja.
Zan dawo ɓangaren ka, Dakta. Barin kawo ma Dakta Abubakar Sambo. Dakta Madi ya fara wani magana a musamman kan kishin ƙasa. Ya bayyana waɗannan ba za a iya cewa mazan jiya, su Sir Abubakar Tafawa Balewa, Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto da su Nnamdi Azikiwe da Obafemi Awolowo, na cewa suna da kishin ƙasa da kuma son gina yankinsu.
Amma yanzu wasu suna cewa mutanen da ake da su a yanzu, daga 'yan siyasa har ma 'yan ƙasar, babu kishin ƙasa. Ina ne wannan kishin ƙasan ya je?
Kamun in baka ansa wannan tambaya, bana son dan ƙara wani abu kaɗan akan abin da dakta ya magana kai. Lokacin da aka yi juyin mulki, wannan matasan sojoji da yake magana sun juyin mulki, don muna magana ne ina ne fitina rigiman ya fara. Sai suka aka fahimci cewa wasu sojoji ne wanda suka fito daga kabila guda ɗaya. Da aka gane, aka fahimci cewa kabila ɗaya ne suka yi juyin mulki kuma suka kama wasu daga wani kabila guda suka yi musu kisan gilla da sauransu da yadda yake magana. To daga inda aka fara samun tushen abin da Rikici tsakanin shiyoyi ɗin kenan.
rikici.
Sai ka ga wannan kabila yana tuhuman wannan kabila, ba shirya da wannan kabila. Kaga ɗaya kenan. Sannan kan magana kishin ƙasa da kake a yanzu, ai idan ka kwatanta siyasa da aka yi na koda a shi wannan First Republic da ma Second Republic da aka yi, baraka in ka ce za ka kwatanta menene ma siyasa a lokacin da yanzu, aka san kawai yanzu wasan kwaikwayo muke ba siyasa muke ba. Da mukan saurare ku a rediyo da ku da 'yan siyasan ku na wannan zamani da kuke hira, muna jin irin sharhi da abubuwa da ake an mai da siyasa dai maganan kuɗi ne, wannan ya gina rijiya, wannan ya kai transformer a nan, wannan shine magana, ba shine siyasa ba. So kishin ƙasa ɗin, rashin kishin ƙasa ɗin, su shugabannin farko banda ilimi da Allah ya ba su na addinansu da suke sun samu, Allah ya taimake sun samu ilimi, tataccen ilimi daga asalin asali. Sannan kuma suka yi amfani da basira ɗinsu da ilimin su na addini da kuma zamantakewa irin nasu da kuma ilimin zamanin, sai suka gyara ainihin tafiya ɗin da zai taking care ɗin ainihin culture ɗinsu da tradition ɗinsu a wannan lokaci. To amma a yanzu shugabanni da muke da su yanzu, komai an siyasantar da komai, kuma siyasa ma ba irin siyasa da ka sani ba, wani abu ne daban yanzu ake yi. Bai kamata ma ana ce mar siyasa ba, ya kamata mu samu wani suna ko mu ce mishi sabon siyasa ko siyasar zamanin yanzu ko wani abu ne daban, don ba wannan ne asalin maluman siyasa suka koyar da mu akan menene siyasa kuma ya ake yin ta ba. Kaga kenan. So da aka samu wannan ci gaba din, aka samu wannan independence, kamar yadda yake cewa, da sojoji suka zo sai suka canja asalin tafiya na shirin federaliya da muke kai, aka juya shi aka mai da shi kuma ya koma tsakiya. To wannan ma abin nan ne na biyu, reason na biyu da ya sa aka samu ba mu samun abin nan daidaito a cikin asalin tsarin mulkin ƙasa da muke tafiya. Wasu suna gani kamar cewa ai idan a koya kawai in kana gwamnati za ka iya tafiya da ƙasa. Shi federaliya da muka yi amfani da shi a farko, mun yi ne a ƙarƙashin the Westminster model na siyasa, wato kamar parliamentary system.
Kamar mulkin wanda za a ce prime minister da kuma
Akwai prime minister, akwai shugaban, akwai president da sauransu. Kuma in ka dubi tsari yadda ake zaɓe da ake shiga a wannan tsari daban yake da na wannan na presidential system. So da suka juya abin, sojoji suka murɗa, suka yi kama karya, suka murɗa abin, aka juya aka caccanza duk wani tsari, sai aka zo aka canza ainihin wannan tafiya na farko da za mu koma yake da suna Second Republic, akan cewa okay, watakila wancan tsarin na parliamentary system bai haifar da ɗa mai ido ba, bari mu canza. Sai na aka canja tsarin muka kuma kan presidential system. To ya kamata a ce 'yan siyasa ko ana da kishin gina yankinsa, yana da kishin gina ta inda ya fito, kuma yana da kishin ya yi representing asalin al'umma da suka zaɓe shi. Amma a yanzu za ka ga mutum fa an zaɓe shi ya ce zai yi kaza, da ya tafi zai je abin da ya ga dama, ko ba ku isa ku ce mishi komai ba. Ba ku isa ku ce mishi komai ba.
Amma me yasa?
To.
Tsarin mulki ne ai. Tsarin mulki ne ta gina in ka riga ka zaɓi mutum ya tafi ɗin nan, baka da ƙarfin kuma iko wanda zaka mai da shi baya ko ka dawo da shi. Akwai shi a tsari wanda ake cewa recall system, zaka iya recalling wanda ka zaɓa ya dawo daga cikin 'yan majalisa daga jiha har zuwa majalisar tarayya. Akwai tsarin a constitution namu, amma An yi shi da wuya ka samu ka kira mu kiranye ake kira shi da Hausa ko? Da wuya a yi kiranye a dawo da mutum. Wannan 'yan siyasa sun sani. An yi a dokan 'yan siyasa, su suka yi dokokin nan, su suka gina constitution ɗin, sun yi shi ne yadda zai amfane su. Don haka sun yi, in mutum kuka zaɓe shi ya tafi majalisa, kun ga baya yi abin da kuke buƙata, ko kuma kun zaɓi gwamna, kun ga baya muku abin da kuke buƙata, ko kuma kun zaɓi shi shugaban ƙasa da kansa baya muku abin da kuke buƙata, akwai tsarin mulki wanda aka shirya za ku kira shi ya dawo. To amma fa a Najeriya, tunda aka yi Najeriya har zuwa yau, na shugaban ƙasa ba taɓa yi ba, na senator ma ba taɓa yi ba, na inda aka yi na gwamnoni ne. Gwamna ma wataƙila ne kanan Adamawa aka fara ko da wa'yansu wurare, da Kaduna ma an yi. Wato nan kuma inda shugaban ƙasa yake buƙata zai iya amfani da ƙarfinsa. Nan Adamawa kowa ya sani shugaba Jonathan ya amfani da ƙarfi da yaji, ya amfani da 'yan majalisa, aka tsige shi shugaban jihar Adamawa, wato Murtala Nyako. Haka ma Kaduna lokacin jamhuriya ta biyu, lokacin da aka yi gwamna wanda yake daga jam'iyyar PRP, sa'annan 'yan majalisar su gaba ɗayansu 20 da suna jam'iyyar NPN ne wanda take mulkin Najeriya gaba ɗaya. To nan da suka samu matsala da shi, domin PRP gwamnati jam'iyya ce wanda ake kiranta na Aminu Kano, yan menene ake kira su, what do you call them, jari hujja NPN ne, yan gurguzu. Aka samu matsala da shi, nan ma gwamnatin da tsakiya ta yi amfani ƙarfi da yaji aka tsige shi, amma ba taɓa cire wani ba. Domin me? Tafiyar iya da wahala. Shi yasa yan siyasa sun gane wannan, don haka ba za a samu wannan ba. Amma Mubarak, abin da nake so in yi magana a kai, matsalar Najeriya ɗin nan, an samu matsala fa, amma kada mutane su gani mun zanna a nan ni da abokina muna magana matsala, matsala, matsala. Akwai ci gaba da aka samu fa, kada su ce mu mun zo mun zanna muna magana matsala ne.
Dama shine wataƙila tambayar da za a so a yi.
Najeriya wannan shekara 63 ɗin nan, ba makawa an samu ci gaba. Farkon ci gaba da nake so in ga wa 'yan Najeriya kuma su yi appreciating nashi, su gode wa Allah, shekara 63 ɗin nan mun zama ƙasa ɗaya har yau, ba a raba Najeriya ba. Akwai lokacin da aka yi faɗan raba Najeriya, wato abin da ake cewa yaƙin basasa. Waɗansu ƙasashe da suka shiga yaƙin basasa nan, Mubarak, har yau ba su fita ba. In ka tafi irin su Sierra Leone, Liberia, Angola, ko Niger a nan kusa-kusa da kuma Chad ɗin nan, suna faɗa har yau da Sudan. Akwai faɗa bai ƙare ba. Mun yi faɗa mu shekara 3 muka gama, ba a raba Najeriya ba. Najeriya ta ci gaba da zama ƙasa guda ɗaya. Wannan babban ci gaba ne a tarihin Najeriya, domin 'yan siyasan da kuma 'yan ƙasan, gwamnatoci sun yi amfani da basira su, kamar yadda shi ɗan uwana ya magana, sun gina Najeriya ta zama ƙasa ɗaya har zuwa yau. Na biyu, inda zan ƙara jaddada musu cewa akwai ci gaba a Najeriya, Mubarak, lokaci da Najeriya ta samu 'yanci, muna da shi'a ne, kamar yadda na gaya maka, ko yadda masu sauraro za su gane, jihohi guda uku ko shi'a guda uku, wato Northern Nigeria, Eastern and Western. Yau muna da shi'a shi'a ko jiha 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 guda ɗaya ɗaya har 36, wanda fa a wancan lokacin in na ce ma jiha guda uku ɗin nan ko shi'a uku ɗin nan, muna da gwamna ne guda uku kawai a Najeriya, wanda nan arewa gaba ɗaya kowa idonsa a Kaduna yake, duk arewa. Yanzu muna da jiha ɗaya ɗaya a arewa, jiha ɗaya ɗaya 19. Najeriya gaba ɗayanta jiha ɗaya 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 36. An kawo gwamnati kusa da talaka. Wannan ma ci gaba ne.
Kuma akwai shiya guda shida a wannan ƙasa.
Akwai shi'a kuma guda shida wanda aka rarraba lokacin marigayi Janar Sani Abacha, shi ya fara wannan: Eastern Nigeria, South East, North East, North West, North Central. Wannan shi'a guda shida, wannan ma ci gaba ne ƙarƙashin Abacha, amma ita babu gwamnati, suna ne a littafi aka yi shi'a shi'a guda shida. Muhammad Mubarak, bayan wannan ɗaukan jihar na wato Federal Capital Territory, babban birnin tarayya, ɗauke ta daga Lagos a kawo ta Abuja, ci gaba ne. Ƙasashe da yawa an yi fada, an zubar da jini, an gagara kauda babbar birnin tarayya daga inda bai kamata ya zanna ba a kawo wani wuri. Amma a Najeriya an ɗauke ta cikin lumana. Me yasa kuma aka ɗauke ta? Dole a ɗauke ta, da ba a ɗauke ta ba yanzu Lagos ba zai ɗauke ni ni da kai ba. Lagos ƙaramar wuri ne, abin da ake cewa, nasara ke cewa island. Suna Tsakiyar Tsibirin ruwa ne, ka gane, ƙaramin wuri ne, ba zai riƙe population din ba.
Tsibiri ne.
Mutanen nan sun hanga, Allah ya musu albarka, Allah ya ji kansu, da wannan Murtala Muhammad, shi ya fara tunanin wannan wurin ba zai ɗauki Najeriya ba, gara a nemo wani wuri. Da aka zo nema, don kasan mutane masu ilimi, suka nemi tsakiyar Najeriya, tsakiya. In ka dubi Abuja, ka ɗauki map Najeriya ka saka a gaban ka ka aje, zaka ga Abuja tsakiya take. Da aka zo neman Abuja nan kuma, ba wai an zo an ce Abuja kai ku tashi nan za mu aje mutane, a'a. Wani mutane ne Abuja? Ok, Gwari ne. Ok, wannan wuri naku ne, abin da muna so mu dawo da birnin tarayya nan, za a ba ku compensation.
Diya kamar.
Diya. Su gusa su bar wurin. Wannan aka biya su diya, shugaban ƙasa ya biya su diya lokacin yana nan kamin ya mutu. Ya mutu, Obasanjo ya zo an san mulki a hannunsa. Bayan rasuwansa ya zo ci gaba da ba su diya, aka fara gina Abuja tun zamani shi Obasanjo a fara gina Abuja. To nan gina Abuja zuwa yau, Abuja tana daga cikin birnin tarayya a duniya wanda ta samu ci gaba da cikin ƙanƙanin lokaci. Wannan ma ci gaba ne. Bayan wannan, yanzu muna demokuraɗiyya shekara ɗaya ɗaya ashirin da nawa yanzu, 23 ne ko huɗu, 1999 zuwa yau.
Shekaru kusa ana maganan 24 yanzu ne.
To, wanda aka samu ba tsaiko, soja ba su shigo ba. A sai 'yan siyasar mu, ko muna kukansu ko muna kuka, suna da laifi a wani mahanga, sun taimaka wa barin Najeriya cikin shekara 24 ɗin nan, ko 99 zuwa yau, 24 years ne I think so, zuwa yau ɗin nan Najeriya tana muna mulkin dimokuraɗiyya wanda soja ba ta shigo ba. Shekaru da dama na baya an samu tsaiko. To amma yanzu tafiyar na a samu shekara 24 nan, shi ma za mu ce ci gaba ne a wani mahanga.
To bari sake da komawa wajen Dr. Abubakar Sambo. Dr. Madi ya ɗauko batu musamman ci gaba da aka samu a Najeriya. Kamar wani ci gaba ne zaka iya tunawa, duk da cewa al'ummar Najeriya suka ce akwai wasu ƙasashe da aka samu 'yancin kai tare da su, wadda kullum 'yan Najeriya suke buga misali na cewa yanzu idan za a kwatanta ci gaban su namu, watakila za a iya cewa na haƙar rijiya ne, domin waɗancan su riga sun ci gaba, ana maganan harba watakila fasaha ne zuwa cikin taurari, wato wata, a wadda yanzu har yanzu Najeriya ana ci gaba da bada misalin cewa za a yi ruwa, za a yi tituna. Kamar me zaka ce akan haka?
Mun harba ai, mun harbi ne ka.
Shi yasa kamar ɗazu shimfiɗa da ya bada ce ba ci gaba da yana ya danganci ta wani mahanga ka hangi abin. In ka ce za ka kwatanta daga lokacin da muka samu mulkin kai zuwa yanzu, ko da tituna za ka kidaya, manya-manyan tituna da muke da su a ƙasa wanda ake cewa trunk A roads, za ka ga cewa ai da bai fi ƙwaya biyu ne ko uku ba a Najeriya gaba ɗaya. Ko recently kaga ko da wannan gada nan da aka gina a the Second Niger Bridge, ba ƙaramin abu ba ne ba. Ba kowace ƙasa ce za ta iya. Akwai ƙasashe da yawa Afirka da ba za su iya wannan ginin ba, ba su arzikin da za su yi wannan. Irin wa'annan kenan. Babban matsalan da 'yan Najeriya suke kuka, kasan ko abin nan Hausa suke cewa ci da gaba da sallah ko in dai ga abinci zaka ci kana jin yunwa, kuma lokacin sallah ya yadda ma ka ci abinci tukuna kama ka yi ibada. So yawanci yunwa, talauci, tattalin arziki yana ƙara taɓarɓarewa. Shi yasa kaga ake yawan kuka, an ci baya, an ci baya, an ci baya. In da misali naira 1,000 zai ishe ka kai bukatunka na wata guda, yanzu 1,000 ba zai ishe ka hau keke ka zagaya ka je inda za ka yi ka abun nan naka ba. Kaga akwai matsala ɗaya kenan, irin wa'annan kenan. So ci gaba, an ci gaba ta in ana magana wasu indicators specifically akan a'a masana'antu, ma'aikatu, irin ƙarin arziki a wurin 'yan Najeriya da cikin ɗaiɗaiku kenan wannan. To amma a tafi kamar ƙasa ɗaya, kamar da wasu ƙasashen suka tashi misali, ai an yi wa ƙasashe da yawa a Asia mulkin mallaka, an yi wa ƙasashe da yawa a Afirka mulkin mallaka, amma a yanzu irin talauci ɗinnan da azaba da kuncin rayuwa irin wanda 'yan Najeriya suke ji, wayannan ƙasashen ba sa ji, duk da su ma sun wuce through wannan process din. To shine wannan dalili. Kuma babba muna gani kamar kasa akwai bambanci tsakanin gwamnatin farar hula da gwamnatin demokradiyya.
Da na soji.
Yawa, da dama demokaradiyya su biyu, za ka ga cewa fararen hula suke riƙe da mulki, amma ba demokaradiyya suke yi ba.
Wataƙila wani zai so ƙarin bayani.
Misali shine, in demokaradiyya ne, ai mulki ne ake yi domin jama'a, ma jama'a kuma ake yi domin su ake, kuma su ne za su haɗu su kawo wayannan gwamnati da dokokin da ya kamata su yi amfani da shi. Amma zan baka misali ɗaya da maganar cire tallafin mai ɗin nan. Duka da aka haɗa aka yi waye Muslim Muslim ticket, an yi fada a nan, an yi waye, an yi waye, aka yi zaɓe. Ai da aka zo aka zauna, wayannan ƙungiyoyin addini, ƙungiyoyin malamai, ƙungiyoyin ma'aikata da suka tuka cewa kada a cire wannan tallafin mai ta wannan hanya, ai gwamnati bata ji ba. To don mutane ake yi, don jama'a ake yi, kaga ba su ba wani element na demokradiyya cikin irin wannan harka. To babban matsalar shine mun ci gaba, mun samu yancin mulki, yancin kai, mun karɓi mulki, muke dokoki da muke mulkan kanmu, amma element na demokradiyya, yanda kowa ya kamata yana da voice a ainihin gudanarwa, har yanzu ba mu same shi ba. Shi yasa kuma a kulli yaumin za ka ga a Najeriya mutum bai tsaya zaɓe ba, za ka ji ya ci zaɓe yana nan inda yake. Za ka ga mutum ya kamata ya yi laifi, ya kamata yana kurkuku, an bindige shi tun baya ba, za a ce maka yana wuri kaza. To irin wannan din, to shine matsalolin da yake sa 'yan Najeriya suke kuka, kowa yana gaban kanshi, kowa yana ganin shi wani abu ne da sauransu.
Ina son yi tambaya, wataƙila wani zai ce haka za a ci gaba da tafiya ko kuwa akwai lokacin da za a samu sauyi?
A'a, bara ai to tura ne bai kai bango ba. Don aka ture ka je bango, ya za ka yi? Ba tun da bango ba zai buɗe ka wuce ba, ai dole ka nemi ne za ka yunkura ka fita. So akwai, ba za taɓa tafiya haka ba.
To akwai wasu daga cikin bayanai yadda ake cewa yawan al'umma shi mana daga cikin tattalin arziki, musamman wa ƙasa. A baya lokacin gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta shuɗe, akwai misalin da shi tsohon shugaban ƙasar ya bayar na cewa Najeriya tana da ɗumbin yawan al'umma wadda za a iya cewa an zuba jari a ƙasar kuma ya amfani 'yan ƙasa. Bayan nan wasu manyan ƙasashe kamar India su ba suna da yawan al'umma kuma ana ga yadda tattalin arzikin su yake tashi. Shin za a iya cewa 'yan Najeriya taron me za a ce da
Wato 'yan siyasan mu ne, ka gane, ba su, Allah bai ba su basira, da yake yawancinsu suna shiga siyasa ne ba su da ilimin siyasa. Wasu ne kawai suna shiga siyasa don irin yadda yanayin siyasa yake a yanzu. In baka ba, ko da mutane kawai kake da shi, baka da kowane ma'adini a ƙasa, ka samu wani ƙarfi da zaka shiga siyasan duniya. Domin wa'annan mutanen da kake da shi, tarin jama'a ɗin nan, Shata a wakan shi yake cewa yawan mutane shine kasuwa, muwara wani tayar rumfuna. Yawan mutane zai sa dole ne ƙasashen duniya su yi mu'amala da kai, domin duk abin da suke kerawa mutane za su yi amfani da shi, sai su neme ka dole. To amma 'yan siyasa mu ba su samu basira ba, ko da yake yawancin su, gaskiya ba duka ba ne, yawancin su ba suna shiga siyasa ba su santa ba, ko ba su da iliminta, ba su da kuma basira na yin wannan. Kai ne yanzu ka je ka yi, ka gama koyarwa, ka yi malamin firamare, ka kare, baka taba kara karatu ba mana digiri na farko misali, baka da wani gogewa, baka da wani exposure. Ka je ka tsaya siyasa, an zaɓe ka senator, ka tafi National Assembly, an ɗauke ka, an ce kai ne chairman na abin nan, Kwamiti na foreign affairs.
Kwamitin ilimi. Abun da ya shafi ƙasashen ƙetare.
Ka fahimta? So sai dai ka dogara kan duk shawarwari da kuma irin maganganu da za a yi ma a gefe, amma kai baka da wani basira wanda za ka yi aunawa ka ga ya ta ina ya kamata karkata. To irin waɗannan yana ɗaya daga cikin abin da yake damun siyasan mu. Ba lalle lalle ne sai kowa ya zama ɗan siyasa ba. Ai, akwai abubuwa da yawa ai. Ba za ka zama alkali ba sai ka je ka karanta, ka yi karatu, ka bi ainihin tsarin abun nan na alkalanci kamun ka san me alkali, sannan me alkalanci, sannan ka zama alkali. Amma kawai wani kowa ya tashi kawai daga kowane yomin shi, ko dai yadda yana jama'a zai ce ma ya da mutane a grassroots, zai je ya tsaya siyasa, wa a zaɓe shi ya tafi. An zaɓe shi ya tafi din, baya da ajanda guda ɗaya na ya zaka gina al'umma, ya zaka haɗa kan ƙasa, ta ya za ka yi amfani da mutanenka ka samo wa a gefenka ko yankinka abu da ya kamata na more rayuwa da su ƙara ilimi, su ƙara bunƙasa. Ka dubi duk duniya a yanzu, Duk abin da ka gani, ƙasashen da suka ga sun ci gaba a duniya, wallahi ilimi ne daura su akai. Ka dubi yara ƙanana yanzu, ka ga abin da suke a duniya, matasa ƙanana su duk wani abin da kake gani gefen binciken artificial intelligence ɗin nan da su nanotechnology da sauransu, zaka yara ne ƙanana. Ina suka same shi? Kar makaranta suka yi, suka zo na karantar da su, aka ba su ilimin. Me yasa mu ba za mu yi ba? Muna da jama'a, makarantu ma ya gagare mu mu riƙe a cikin irin wannan karni.
To, Dr. Madiya na da ɓangaren ka, a watakila ɗan Najeriya zai ce yaushe ne zai wayi gari ba tare da samun wani fargaba, musamman na cewa an samu sauyi, ko musamman yadda aka bada misali ɗazu, cire tallafin mai, ko kuwa a ce za a yi ƙarin kuɗin wutar lantarki, ko kuwa matsalolin da ake fama da shi na tattalin arziki, wata rana a ce dala ya kai kusan ya ɗauki haraman kai ₦1,000, wadda wasu suka ce a mulkin demokradiyya watakila ba haka za a yi zata ba, za a zaci cewa kowane rana ɗan ƙasa zai fara jin sassauci ne, musamman daga ɓangaren gwamnati. Kamar yaushe ne 'yan Najeriya za su fara tashiwa babu fargaba?
To, maganan fargaba ta ikon abin nan dala da kuma wannan economic policy ne. As long as muka ci gaba da zaɓe irin wayannan mutane wanda shi dokta ya gaya maka ɗinnan, to bara a samu mutane masu ilimi ba wanda za su zo su zantar da dokoki wanda za su taimaki economy na Najeriya ba. Za ka tuna shi Sanusi Lamido Sanusi, wato mai girma
Sarkin Kano na
Sarkin Kano, wanda yake gaya wa ita gwamnatin daga tun zamanin Jonathan su daina abin da suke yi ɗinnan, ba zai haifar mana ɗa mai ido ba. Ya yi ta warning nasu. Daga cikin warning din ne ma har ya kai aka zo aka cire shi, aka yi wani sata badakala da aka yi a CBN, wanda shi shugaban kasa yana zanne yana karɓan kuɗi kawai a ita CBN a hannun shi gwamnan CBN a wannan lokacin. So ya yi ta magana, ya yi ta magana, gwamnati bata saurare shi ba. Daga ƙarshe ma aka zo aka cire shi a mulkin wannan CBN ɗin. Daga baya a wannan gwamnatin Jonathan ta gama tafiyanta, aka kawo gwamnatin shugaba Buhari. Ya yi ta magana shi ma, a ƙarshe dai wannan tafiyar shi ma bata haifar masa ɗa mai ido ba, aka zo aka cire shi a shugabanci na ƙasar Kano. To, irin in dai wa'annan mutanen ne ake bawa mulkin Najeriya, kuma ba za su nemi masu ilimi su zo su taimake su ba, kamar yadda ya ce mutum ne bai da ilimin harkar ƙasar waje, ka zo ka ce masa shine minista na foreign affairs ko kuma chairman committee of foreign affairs, ba zai yiwu ba. Shi shugaba Buhari da ya zo bai da ma economic team gaba ɗaya shekarun da ya 8 ɗin nan. Al'umma ya nuna in yana buƙatar kuɗi sai ya ga CBN ya buga masa kuɗi. Abin da ya jefar da mu cikin wannan rigima, wanda yake da ilimi ba zai aikata wannan ba. Yadda ake tara kuɗi, kamar yadda ka sani kai kake neman kuɗi ɗin nan, zaka je ka yi kwadago ne ka samu kuɗi, ka je ka yi noma ka samu kuɗi, ka je ka yi kasuwanci ka samu kuɗi. Ƙasashen duniya haka ake iya samu kuɗi, don kana da ikon buga kuɗi. In ka ci gaba da buga kuɗi haka, kuɗinka za su faɗi warwas a kasuwan duniya. Abin da ya kai dola namu, kuɗin Najeriya ta faɗi a kasuwan duniya kenan. Duk lokacin da gwamnati za ta yi dokoki wanda ba su sa masu ilimi a ciki ba, za a samu matsala. Wannan shine matsalar Najeriya na harkar tattalin arziki. In ba a yi gera ba, to za a samu matsala, za a ci gaba da samun damuwa da kuɗinmu. Maganan hana gwamnati yin wa'yansu dokoki kuma, wannan muna buƙatan wayarwa mutane kai da sanin cewa muna buƙatan ƙungiyoyi masu zaman kansu, wato abin da ake cewa civil society organization masu ƙarfi.
Ƙungiyar fafutuka kenan.
Fafutuka irin waɗannan ne za su gaya pressure groups, za su gaya wa gwamnati har cikin ido, baki isa ba. A doka, doka ta tanadi wannan. Yanzu muna magana NLC ne da kuma TUC, suna buƙatan tafiyar yajin aiki wata 4, sun gagara zuwa. Tun ran da gwamnati ta tashi kwatsam ta ce ta cire tallafi, a wurin rantsar da shi fa bai ma shiga ofis din ba, a waje ya ce ya cire tallafi, tallafi ta ciru. To bari in gaya maka, Mubarak, inda zaka san gwamnatin Najeriya ƙarya take yi. Ba yanzu ta ce za ta ba wa masu aiki 25,000 ba? To za ka gani za a yi shekara ɗaya ba ta ba su ba. Ƙarya ne, ba za ta ba su ba. Amma ran da aka ce aka cire tallafi, bai kai awa 24 hours ba aka yi implementing nashi. To nan ma shi yasa 'yan Najeriya suke kukan 'yancin nan. In suna da 'yanci, gwamnati bai kamata ta ɗauki wannan decision ba tare da sanin su ba. Kuma in ta ce za su ba su kuɗin nan, a ba su kuɗin ranar. Gwamnatin Adamawa ta ce ta kirkiri health insurance scheme na state tun last year. Aka ran da aka ce aka yi wannan dokan, aka fara cire Salarin a cikin salarin talakawa 'yan Adamawa wanda suke aiki ƙarshen gwamnatin state aka fara cire wannan kuɗin tallafi na health insurance scheme ɗin. Har yau kuma ba a fara ba su wannan scheme ɗin ba a gaba ɗaya Adamawa. Me yasa gwamnati za ta yi irin wannan dokoki? In ba ku shirya ba, ku shirya ku gama. Sa'an nan da sai ta shirya wannan scheme ɗin a ƙasa, za a fara aiki wannan watan, a fara cire wannan watan, ko ma a fara aiwatar tukuna mutane su gani a ƙasa, sai a fara cirewa, a bi su daga a hankali za a cire wannan kuɗi. So irin waɗannan dokoki sai an samu civil society ɗin, ƙungiyar fafutuka ɗin masu ƙarfi, masu kuma jimrewa, domin akwai threat daga gwamnati, za a samu threat.
Kuma a ce a dinga ƙoƙarin barazana.
Barazana, za a yi barazana da rayukansu, za a kakkashe wayansu su, za a kama wayansu su a kulle, wayansu ma in an kama su ba wanda sai sake jin labarin su a duniya, kuma har duniya da tashi ba ka ji labarin su ba. An yi mutane irin wayannan. Shi wannan abin da ya sa yayi suna a duniya, Mandela ɗin nan, ai fafutuka ne, yana neman wa kansa 'yanci kasarsa South Africa. Turawa suka kama shi suka kulle shi, da Allah ya sa yana da
tsawon rai.
Tsawon rai, yi shekara 27 a kurkuku, Ya fita, ya zo ya mulki wannan ƙasa.
yari. Ya mutu akan gadon shi ma.
Eh, to ka gani, dole ne mutane su zabura su ɗau wannan hanyar don gwamnati su shigar wa gwamnati taitayinsa. Amma in ba a samu mutane masu gaya wa gwamnati gaskiya ba, domin wanda suke aiki a ƙarƙashin gwamnati ba za su taɓa ba wa gwamnati laifi ba. Yanzu ina ƙarƙashin aikin gwamna, na isa in gaya wa gwamna ya laifi? Ka isa? Yanzu gwamna ya ce zai zo ya cire, an fara aiki ma na flyover ɗin nan. Ai in akwai masu hankali wanda suka san abin da suke yi, flyover yana da kyau, yana da kyau a yi, amma muna buƙatar flyover na yanzu? Muna da traffic wanda ya kai a zo a yi ce traffic namu ya yi yawa wanda muke buƙatar flyover? To in za a yi flyover kam, an biya mutane wanda za a zo a gurguza tattalin arzikin su, an biya su ne? A biya su mana, a ba su kuɗaɗen su su saka aljihun su, sai gwamnati sa zo ta yi wannan aikin. Amma kaga ana so a ga flyover ne yanzu, ran da aka yi destroy wannan wurin, duk talakan da yake aiki a gefe da gidajensu da companies nasu da offices nasu, duk za a wasar da su a ƙasa, su zo suna bin gwamnati a hankali. So irin waɗannan dokoki na gwamnati shi yasa ɗan ƙasa suke kuka su ce ba samu ba. In an yi wannan ƙungiyoyin, su ne za su tsaya su taimaki talaka. A tafi yajin aikin in ya kama, a yi withdrawing services in ya kama, nan gwamnati za ta ji tsoro, sa'annan su taimaka wa talakawa. Zan tuna a 1999 shugaba Obasanjo, lokacin da ya zo mulki, akwai maganar wage ne ko wani crisis ne aka samu da NLC, wannan ya tafi strike din. Yanzu senator ne, national president na NLC at that time.
Oshiomhole.
Oshiomhole, Comrade Oshiomhole. Aka tafi yaji aiki kwana 3 ko 4 ko 5, ana ta rigima a cikin ƙasar nan. Daga ƙarshe dole gwamnati ta dawo ta yi abin da talakawa suke so. Amma kaga NLC da muke shi da shi yanzu, ni ba zan ba su laifi ba tukuna, bari mu ga ƙarshe. Sun yi ta ba wa gwamnati ultimatum, Wa'adi, gwamnati bata aiwatar ba abin da suka iya yi.
Wa'adi.
Mutane suna zargi ana ba su kuɗi. To duk lokacin da zaka samu irin wayannan mutane da suke karɓan kuɗi kuma da sunan suna fafutuka, to bara a samu abin da talaka yake buƙata ba.
Bari je wajen dakta kafin ba masu sauraro su ma dama su kira. Dakta, za a iya cewa a mulkin demokradiyya ya kasa kusan rukuni guda uku: ɓangaren gudanarwa, wato executive, akwai ɓangaren legislative wanda suke 'yan majalisu, sai kuma judiciary waɗanda ɓangaren shari'a, wadda duka waɗannan rukuni muna da su a Najeriya. Wasu za su zargi cewa menene yasa yawanci idan aka zo irin a aiwatar da wasu ayyuka na gwamnati, tunda akwai wakilansu waɗanda suke tura a majalisa, amma yawanci ƙasashe yanzu, bari ba da misali kama a nan Afirka ko a ƙasar Afirka ta Kudu, ba kowane ƙuduri da za a shigar a 'yan jam'iyyar adawa kamar 'yan ɓangaren NFF, wato EFF, su yadda musamman da irin wannan ƙuduri ba. Amma a Najeriya wasu lokacin 'yan Najeriya suna zargin cewa ana amsa musu da wasu ƙuduri wadda ba tare da an ji ra'ayinsu ba. Shin haka gwamnatin demokradiyya ya karantar, ko kuma haka aka yi a baya, ko kuma dai zamani ne ya sauya tafiyar da gwamnati?
Babban dalilin da ya sa aka yi wannan rabe-raben, a raba bangarori ɗin nan na shari'a da na dokoki da na mulki daban-daban, ba domin wani abu bane, domin kar a dinga samun matsala, a samu a tafi a lokaci, gwamnati ta tafi a lokaci guda. Idan misali mutum ɗaya ya zama shine zai yi shari'a, shine zai gudanar, shine kaga za a samu matsala. Kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama a samu wannan a ƙasa.
Wannan da rabe-raben
rukunin gwamnati.
Organs of government ɗin nan. Amma da yake mu 'yan Afirka, musamman a ƙasar nan, muna da wani, ba na so in ce mugun nufi, amma wani abu ne mai kama da wannan a wurin mu karɓi mulki, mu yi abin da muka ga dama. Sai ka ga shi yasa idan a kulli yomin aka zo in za a yi zaɓe, sai ka ga ce maka wai shugaban ƙasa ko kuwa wanda zai tsaya shugaban ƙasa ko kuwa manyan 'yan siyasa suna da interest a wane ne zai zama senator, waye zai zama member na House of Reps.
Shugabannin majalisa.
Yawa, ba sa son adawa. Adawa nan kuma abu ne mai kyau. Wani abun da za ku yi ba ku hanga ba, su za su yi amfani da wani mahangi su ce muku wannan abun fa ga matsalar abun da za a yi. To amma ba sa son wannan ba. Abun da ya sa kai ke faruwa kuma, ba a barin ne tsarin mulki ya tasiri, ba a barin inda ka tsarin da constitution na Najeriya ya tsara abin, ba a bin shi yadda ya kamata. A cikin tsarin mulki akwai fundamental objectives na state policies, ya shi fiɗa wannan abun komai ɗaya biyu bisa ɗaya, daki daki. Amma ka tsaya ka duba, sai ka ga asalin 'yan siyasa suna da wani ya taya za a yi ma zan tsaya siyasa ka ce wani kar in tsaya in bar wannan ya tsaya, ko kuwa ce wai lallai sai misali gaba ɗaya jam'iyya ɗaya ne za su je su zama su ne senators, ko kuwa ce misali jam'iyya guda ɗaya ne kawai. Na ɗaya, jam'iyyoyin mu nan ba su da aƙida. Kawai abin da ake cewa wai chop and chop politics a wani yare irin na Buruk, yawa, shine kawai suke yi. Akwai wasu, wani lokaci mukan yi a makarantu, muna koya yara karatun siyasa, mukan kirkiro su abin da siyasu da manufofi irin na kamar mock haka. Yawa, za ka samu an samu party kamar KDK, a ce ma kowa da kowa, wato kowa da kowa zai shigo. Akwai wanda zai, akwai za a samu wasu abin da parties za a ce ma wai kafanka jarinka, KJK da sauransu. So in ka dubi abin da yake faruwa zahiri, za ga abubuwa ɗin da yake gudana kenan. Inda za mu bar tsarin mulki ya aiki, zaɓe ɗin nan ba yaƙi ba ne. Zaɓen nan muna ne domin mu kyautata kanmu. Ba wanda zai je ya tsaya ce na so ya shiga mulki don ya samu mulki ya kama wannan ya ɗaure ko ya kama wannan ya bindige shi, a'a. To amma mutane sun ga da yake akwai rashin ilimi, akwai jahilci sosai akan al'amarin wannan abin siyasa din, sai ga mutane sun mai da abin nan harkar mulki ɗin nan do or die, ko da yaya ne kawai, da yake an san cewa kawai kuɗi za a samu. Shi yasa ka ga wasu ɓangarorin Najeriya suke ta kuka. Kwanaki ake cewa wai asalin, kamar da Dr. Mahdi yake cewa, center, federal government suka karɓi kaso mafi tsoka, shi yasa kowa ke kore gudu ya je, ake cewa ai reversing abin.
Ana manta lokacin gwamna Wike an ta takaddama da shi a wancan lokaci.
Ka gani, sai aka yi reversing abu, a ce okay, babu dan Najeriya da baya da local government. Akwai shi? Kowane dan Najeriya local government. Misali yanzu idan aka ce an sauke state government, federaliya din mu ya zama kawai tsakanin local government ne da gwamnati a center federal, kowa ai zai koma local government din shi ya je fafutuka ya ga yadda ya kamata a ya gina ƙasa. To amma duk wani abun da ka sani za a kawo na canji wanda ba zai take interest in wa'annan 'yan siyasa din ba, ba sa barin shi. To amma idan aka samu mutane jajirtattu kamar da yake cewa civil society groups ɗin nan, da kuma aka samu asali 'yan radin kare abin nan na demokradiyya, to lallai za a iya samun canji. Amma tafiya tabbas bayan da za mu ci gaba da tafiya haka ba zai yi ba.
To saboda lokaci, bari mu ɗauki kira ko guda biyu, sai kuma a kowa ya jawabi na ƙarshe. Za a same wa 07055650131 da kuma 09134961818. To a nan ne za a same mu. Alo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare? Na'am, da wa muke tare?
Barkan ku da haka.
Yawa, mu je kai tsaye, wane ne?
Ina yi wa baki.
To wannan baya jin mu sosai. Alo. Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wane ne?
Alhaji Mubarak, kai tsaye kana magana da Usman PRO ne daga Hosere.
To me zaka ce?
To lallai ilaihim Haji Mubarak, na ji maudu'in da manya-manyan baki suka gabatar akan abin da ya shafi 'yancin kai, kuma ci gaba da kuma akasin haka da suka lissafo.
Lallai a cikin maganganun da aka yi, Mubarak, idan za ka duba matsaloli sun fi yawa akan ci gaban da suka lissafo a wannan lokacin. To akwai buƙatar 'yan Najeriya da mu hoɓɓasa ganin cewa domin mun kawo wannan ƙasa ta mu ci gaba. Kamar yadda Dr. Madi ya faɗa, akwai wayansu constitution na ƙasar nan da aka shimfiɗa wanda 'yan siyasan sanda suka fita lunguna ne kafin su rubuta wannan abu. Idan ka duba abun da ya shafi kiranye, domin akwai abubuwan da yawa da 'yan siyasa suke yi, akwai ya kamata 'yan Najeriya su musu kiranyi a wannan wurin. To kuma kaga yanda za a bi matakan da za a bi wurin cewa an yi wa shugaba kiranyi ya dawo, to kaga wuraren ne suka yi nisa kuma suka yi wa talakawa sarƙaƙiya. Da akwai buƙatar da 'yan siyasan mu da shi tsoron Allah su ga cewa su sauke haƙƙin talakawan da suka zaɓe su.
To muna godiya, bari mu ɗauki na baya da kai.
Akwai
Na muna godiya. Alo. Assalamu alaikum. Alo. Wa alaikum salam. Wane ne a layi?
Eh, kai tsaye kana magana da ya Muhammad daga nan Jera Bonyo.
To, me za ka ce? To, dakta, saboda lokaci da ke ɗaga mana hannu, a cikin minti 1, me za ka ce a ƙarshe?
To a ƙarshe, Muhammad, ni abin da nake so in kira, in za a samu gera a Najeriya, farko abin da nake so a gera wato kundin tsarin mulkin Najeriya. Wato an yi kundin tsarin mulki a baya wanda ta tabbatar da sahihanci da kuma amfani da wato shugabanninmu na gargajiya, a saka su cikin tafiyar mulki, a cire su ƙarƙashin gwamnoni, su zama suna zama 'yancin kansu. Mutanen nan suna da amfani sosai a tafiyar Najeriya. Wallahi in an ci gaba da wannan rigimar da aka samu daga 1999 zuwa yanzu, wato kaga kundin tsarin mulki da aka bamu na 99 din, akwai damuwa sosai a cikinta. An yi wa'ansu gera amma ba a yi wa'ansu ba. Ƙananan hukumomi a Najeriya yanzu ba su da amfani, ba su da ma wurin zama a constitution gaba ɗaya. Gaba ɗaya aka tattara su aka sa su a ƙarƙashin gwamnatin jiha. Shi yasa talauci ya yi katutu a ƙananan hukumomi yanzu. Shi chairman, wato kantoman local government, da majalisansa da wanda suke aiki duk ba su da ikon faɗa a ji a dimokuraɗiyyar Najeriya. Kuma haka constitution ɗin ta shimfiɗa wanda aka yi gera can baya. Ƙananan hukumomi suna da yanci kamar yadda ake tura wa gwamna kuɗi in wata ya ƙare, ya yi kasafi kuɗinsa, ya yi amfani da shi, haka ake tura musu a shekarun baya. Amma wannan tsarin mulki sai aka ce ai mutanen ƙananan hukumomi local people ne, ba su abin da suke yi ba, gara a sa su gwamna ya yi monitoring nasu. Tun lokaci da aka ce gwamna ta yi monitoring nasu, gwamnatoci na jihohin Najeriya gaba ɗaya, ban cire kowa ba, aka tattara su aka sa su a aljihu, sai abin da suke buƙata.
Ai zuwan Buhari ɗin ya kawo wannan kudirin akan cewa lalle lalle a cire.
Gwamnoni sun hana ai.
Su gwamnoni suka hana.
Kuka hana.
Kuma ya zauna.
To in ba an gera wannan wurin ba, talaucin Najeriya za ta ci gaba. Kuma in ba wayannan sarakuna da muke da su na gargajiya, wa wai na magana don ni na Adamawa ba, ana rigima Adamawa, wallahi tallahi sarakunan nan shekaru da dama da suka wuce su suke taimakawa gwamnati wurin kawo tsaro na ƙasa da kuma ci gaban ƙasa.
To muna Dokta, kai ma daga ƙarshe, dakta.
To daga ƙarshe ina so in kira 'yan Najeriya akan cewa su san cewa tafiya ne mai nisa muka ɗauko, kuma idan muka ci gaba da hali irin hali da muke a yanzu, musamman a siyasa, a ɗauki ubangida, a ɗauki mutane mai da su bayi, a tsaya ana bara ana neman abin da za a ci ba tare da yin abin da ya kamata ba, za mu kwana biyu muna wahala ka mu samu ainihin madafa.
To Allah ya sauke mana. To madalla masu sauraro, yadda shirin kenan ya kasance a wannan rana, shirin da ke zama na musamman kan bikin zagayowar samun 'yancin kan Najeriya shekaru 63. Muna godiya Dr. Madi Abba da amsa wannan goron gayyata da kuma Dr. Abubakar Sambo. To sai a kasance da mu a koda yaushe akan mita 89.9 don jin wasu ƙarin shirye-shiryenmu.
Wanda mun kai da yanci cikin sa. Bera in ya yi turbar shi don ɗan shi manyan mutum da mu da cikin. Sannu manyan mutum da mu da cikin.